Muje ko? An diba wajen tambihi ko? Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mudhakkiratun fi usul al-fiqh ta الشيخ العلامة القرآني محمد الأمين الشنقيطي ورحمة الله عليه ورحم الله جميع المسلمين. To tambihi ne za mu tashi akan shi ko? To za mu ɗauke shi sai mu dakata karatu tunda sabon karatu zai tashi ne a cikin fasli. An gane ko? Tambihun faɗakarwa. Kafin mu shiga cikin tambihi, muƙamar da mun ka ɗauka inda ya ce nadara nan. Nadara tana nufin ya fita, kuma nadara wani lokaci tana nufin abin da ya yi ƙaramci, nadir kenan. Lokaci nadir shine abin da ya yi ƙaramci. Nadara kuma nan ya fita, ya sa gaba. Gaba gadi in ji malam Bahaushe, ko ba haka ba? Tambihun faɗakarwa ya ce takallama al-mu'allif mai littafi takallama yayi magana rahimahullah, Allah ya masa rahama, kuma Allah ya ma dukan musulmi rahama. Alal amri bi shay'in alladhi lahu diddun, abin da yake yana da kishiya ɗaya, walam yadhkur hukma shay'i alladhi lahu addad muta'addida, amma bai faɗi ba abin da yana da kishiyoyi daban-daban. Malam ya ce wa hukmuhuma wahid, ko hukuncin su ɗaya ne. Fal amru bi shay'i nahyun an diddil wahid, kenan yin umarni da abu hani ne daga kishiyarsa ɗaya, au mustalzimun lahu, ko ya lazimce shi ila akhirih. Wa nahyun an jami'il a'dad al muta'addida, kina hani ne daga kishiyoyinsa gaba ɗaya, awil mustalzimu laha, ko aw mustalzimin laha kinan, ko kuma abin da ya lazimce ta ila akhirih. To ga misali yadda za mu gane karatu. Misalul wahid, abin da yake da kishiya guda, diddu sukun, kishiyar as-sukun tsayawa, wa huwa al-haraka shine motsi, ko ba haka ba ne? Wa misalul muta'addida, misalin abin da yake da kishiyoyi daban-daban, annahyu anil qiyam, in ka hana mutum ya tsayu, ko ba haka ba? Fa didduhu alqu'udu wal iddija', ko ba haka ba? Zama da kuma mi bukwantawa. Kenan in ka hana mutum tsayuwa, in yana kwanci, ai bai saba umarninka ba ko? In yana zaune fa, ko ba haka ba? Kai har tsugunni ma dai inda yana tsugunni na ganin ai bai saba. Ina ba ta an fahimta. To sannan kuma in ya tada kafafuwan shi sama, ya mai da hannayen shi ƙasa yana tafiya, almashi ma'kusan, shi ma bai saba umarninka ba, tunda kai tsayuwar da kake nufi ya tashi tsaye, ko ba haka ba? Kina abu sai zama to yana da kishiyoyi daban-daban. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yake cewa inda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, a kyautata ma iyaye. Yace to kyautata ma iyaye kishiyoyi gare shi guda biyu. Rashin kyautata ma iyaye ba shine kishiya ba, ko ka cutar da su ko kuma baka cutar da su ba amma baka taimaka musu gwargwadon abin da Allah ya baka, Diddul ihsan kenan. Na fata fahimta. In ka cutar da su ka yi diddul ihsan, in baka cutar da su ba amma kana da abin da zaka taimaka musu kuma baka taimaka musu ba, kuma ka yi diddul ihsan. Al isa'a kenan laha hay'at, wa huwa al adha wa tark al musa'ada. To a bar shi bakin nan saboda karatu zai tashi ne a wani fasali sabo insha Allah ta'ala, in Allah ya kaddara.